نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا درسينا 178, Juma'a 4 ga watan 6 1443, 7 ga watan 1 2022. Za mu tashi babu man baraka ala rukubataihi, babun wanda ya durƙusa akan gwiwoyinsa. Shine babi na 563, hadisi mai lamba ta 1400, 1184. Babun man baraka ala rukubataihi, babun wanda ya durƙusa akan gwiwoyinsa. Matsalan durƙusa akan gwiwoyi mun taɓa tattauna ta shekara 20 da ya wuce, wanda muka kawo hadisai guda huɗu na yadda Larabawa suke zama a lokacin ɗaukan karatu ko a lokacin ɗaukan darasi ko kuma a lokacin da ake zaune a gaban wani babba. Mun kawo hadisin Jibril na Bukhari da Muslim, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi fa qala ya Muhammad akhbirni anil Islam. Da kuma hadisin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, waye a cikinku idan mu'amala aure ta haɗa su da iyalinsa yake zuwa ya gaya wa abokansa? Wace ce kuma ita ma take bawa ƙawayenta labarin mu'amalarta da mijinta? Sai gurin ya tsit saboda duk suna yi. Sai wata mata ta taso, wata doguwa, ta zo ta durƙusa kan gwiwoyinta, ta ce, ya Rasulallah, mazan suna yi, matan ma suna yi, duk suna ba da labari. Ya ce, to kun san misalin mai aikata haka? Ya ce kamar mutum ne ya je tsakiyar kasuwa, jaki da jaka a tsakiyar kasuwa suna mu'amala ana gani. To haka yake kamar mutumin da yake ba wani labarin mu'amalarsa da iyalansa. Sai kuma saukar amanar rasulu, shi ma lokacin da ayat ta sauka, sahabbai farko farkonta, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Da wannan aya ta sauka sai sahabbai suka ga ta musu tsanani, saboda an ce komai kaɗarsa a zuciyarka sai Allah ya kama ka da shi. Sai suka zo suka durƙusa akan gwiwoyinsu, suka ce, ya Rasulallah, an ɗora mana aiki wanda za mu iya, duk mun karɓa, amma wannan aikin da aka ɗora mana ba za mu iya shi ba. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ku ce wa Allah kun amince, kun yadda. Suna faɗa sai amanar rasulu ta sauka. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah kaka kama mu da abin da muka yi bisa kuskure da wanda muka yi bisa mantuwa. Da kuma ha hadisi ya zo da ƙarin abin da aka maka tilas kai, man kafara billah min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sai ya zama Allah ta'ala ya yafe wa al'umman Annabi alaihi salatu wassalam abubuwa guda uku: alqata wan nisyan wa mastukrihu alai. Kowanne kuma ga aya a kansa. Alqata wan nisyan wa mastukrihu alaihi, an yafe mana waɗannan abubuwan. Da kuma wasu wasun zuci.
Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, mukan ji wani abu a ranmu mai nauyi wanda ba za mu iya furta shi ba. Sai ce, alhamdulillahi allazi radda kaidahu ilal waswasa. Na gode ma Allah da ya tunkuɗe kaidin shaiɗan ya koma waswasi. Sai ce, Allah ta'ala ya yafewa al'ummata abinda take yake ɗarsuwa a ransu na waswasi, mutuƙar ba su yi aiki da shi ba ko mutuƙar ba su faɗa ba. Da haka an yafe maka hadisin nafs da mutum zai ji shaiɗan ya ce masa Allah shi ya kowa, shi waye shi, ko kuma ya zo maka da wasu ƙunduma ƙunduman maganganu masu nauyi da suka shafi Allah ko suka shafi annabi ko suka shafi musulunci ko suka shafi wani muhimmin al'amari. To duk waɗannan kai watsi da su, ka ce amantu billahi wa rusulihi, Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai kuma hadisin mutumin nan da wato raƙuminsa ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan mutumin yana ɗora min aiki ya fi ƙarfi na. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka nemo mai raƙumin, da ya zo ya ce masa, wannan raƙumin ya kawo ƙararka, kana ɗora masa aiki fiye da ƙima, kuma kana masa kaza, kana masa kaza. Mutumin nan ya yi mamaki, ya tabbata cewa babu wanda ya san wannan labarin daga shi sai raƙumin, kuma gashi raƙumin ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai mutumin ya durƙusa yake cewa, ya Rasulallah, ba ni izini in maka sujjada. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ba a wa kowa sujjada sai Allah. Da zan ba da umarni wani ya yi ma wani sujjada, to da na yi umarni mace ta wa mijinta sujjada. Kun ga wannan yana cikin al'adu na wato durƙuso akan gwiwoyi. حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا إسحاق بن يحيى الكلبي قال حدثنا الزهري قال حدثنا أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر. النبي عليه الصلاة والسلام يا صلى أزهر tare da sahabbai. Falamma sallama, bayan ya yi sallama, qama alal minbari, sai ya tsaya akan minbari. Fa zakara sa'ata, sai bayani akan tashin alkiyama, abubuwan da za su taho. Wa zakara anna fiha umuran izaman, yace lalle alkiyama akwai wasu abubuwa masu girma da za su biyo baya kafin alkiyama ta tashi, da lokacin tashinta akwai tashin hankali ba kaɗan ba. Sun maƙala, sannan ya ce, man ahabba an yas'ala an shay'in, duk wanda yake sha'awar ko yake son ya roƙi wani abu ko ya tambayi wani abu, fal yas'al anhu, na ba shi dama ya tambaya, duk mai tambaya ya tashi yayi. Fa wallahi, da Allah na rantse muku, la tas'aluni an shay'in, ba za ku tambaye ni wani abu ba, illa akhbartukum, sai na ba ku labarin abin, ma dumtu fi maqami haza, mutuƙa ina zaune akan mimbarin nan. Kowa ya tambayi abin da yake so. Qala Anasun fa akthara an-nasu buka'a, sai mutane suka fashe da kuka, aka rude da kuka masallacin gaba ɗaya. Hina sami'u zalika min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, suka fashe da kuka. Wa akthara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kula salu, na ce to ku yi tambayar mana. Wato tambayoyi suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama masu nauyi wanda ransa ya ɓaci. Shine ya hau minbari ya ce duk ma mai tambaya ko mai ka tambaya sai an baka labari. Shine sahabbai sai suka barke da kuka, sun ga wannan abin ba a saba haka ba. Suka barke da kuka, suna kukan yana cewa ku tambaya mana, ku yi tambayan mana. Fa baraka Umar ala rukubatai, sai Umar ya zo ya durƙusa akan gwiwoyinsa. Wa qala, yace radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Mun amince Allah shine mahaliccinmu, mun amince musulunci shine addininmu, mun amince Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya shiru. Jin wannan magana sai ya shiru. Hina qala zalika Umaru, lokacin da Umar ya faɗi wannan. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aula, yace kaico, amma wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, nace ya ce amma na rantse muku da Allah wanda rayuwa Annabi Muhammadu take hannunsa, laqad urdat alayya aljannatu wan naru, an bujiro min da aljanna an buɗe ta, an bujiro min da wuta an buɗe ta, na ga menene a cikin aljanna kuma na ga menene a cikin wuta.
Fi urdi hazal ha'id, a cikin wato gefen ko kuibin wannan garin. Urdi shine kamar ka ce janib, a gefen wannan garin ya nuna wani garu. Wa ana usalli, ina tsakar sallah, aka buɗe mun wuta, aka buɗe mun aljanna. Falam ara kal yawmi fil khairi wa sharri, ban taba ganin abin da yake na alheri ba kamar aljanna ma aljanna, ban taba ganin abin da yake sharri ba kamar wuta, kal yawmi kamar wannan rana. Wato ban ga alherin da ya kai aljanna ba, ban ga sharrin da ya kai wuta ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce faman zuhziha anin nar, wanda duk aka nisanta shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka sa shi aljanna, faqad faz, ya rabauta. In dai an hana ka shiga wuta an sa ka aljanna, to ka rabauta. Babban musifa, babban bala'i, babban tashin hankali shine ka shiga jahannama. Babban alheri, babban jin daɗi, babban rabauta shine ka shiga aljanna. Shi yasa dukkan wahalar da aljanna ce za ta biyo bayanta, to alheri ce wahalar, ka jure ta. Duk wahalar da za ka sha amma za ka shiga aljanna ƙarshe, to ka sha wannan wahalar, saboda za ta ƙare da daɗi. Duk daɗin da ƙarshensa wuta ne, to ka kiyaye shi, saboda daɗin duniya yana ƙarewa, wahalar duniya tana ƙarewa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce da za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya kuma a ɗan wuta ne, in aka tsoma shi a wuta, tsomi ɗaya ya mantar da shi duk wani daɗi da ya taɓa ji. Tsomi ɗaya, ba zaman cikin ba. Haka da za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, ya fi kowa shan wahala, in aka tsoma shi a aljanna, tsomi ɗaya ya mantar da shi duk wata wahala da ya taɓa ji. Saboda haka shiga wuta shine babban bala'i, shiga aljanna shine babban rabo. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi tsarin Allah daga wuta, kuma ku roki Allah ya baku aljanna. To wannan hadisi wato abin da yake koya mana da yawa, daga ciki akwai wato Annabi alaihi salatu wassalam yana maganganu a dunkule waɗanda suke ɗauke da alheri, musamman wannan kalma na raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, wanda Sayyidina Umar ya nanata. Sakamakon haka Annabi alaihi salatu wassalam ya yi shiru. Sannan kuma wannan yana nuna mana wato cewa tushen addini gaba ɗaya shine tauhidi, tauhidin Allah, kaɗaita shi da bauta, kaɗaita shi a cikin sunayensa da siffofinsa da ayyukansa, da kuma kaɗaita shi cewa shi kaɗai ya yi halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai ne kuma yake gudanar da halitta, baya neman taimakon kowa. Sannan kuma ana ja mana kunne akan tambayoyi marasa amfani. Mutum ya dinga kutso da tambayoyin da ba su da wani amfani, ko kuma tambayoyi ne na ƙurastawa, ko na musu, ko na haɗa rigima, ko na kawo fitina, ko na kawo tashin hankali. In ka ga an maka irin wannan tambayar, kawai ka ja bakinka kai shiru, saboda tambayar wata tarko ne ma ake ɗana ma a wata tambayar. To haka ba komai ka sani sai ka faɗa ba, ba kuma kowace tambaya ya kamata a ba da amsa ba. Don Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda suka gabata, daga cikin dalilan da ya sa Allah ya halakar da su, kasaratu masailihim waqtilafuhum ala anbiya'ihim, yawan tambayoyi marasa amfani da kuma sabawa annabawa. Babun al-istilqa. Domin ji a baya an yi magana akan al-qurfusa. Al-qurfusa, an yi zaman qurfusa, yanzu kuma ga zaman alburuk ko durƙuso, ga kuma al-istilqa'u shine rigingine. In ka yi rigingine, wanda ya rigingine shine yake kallon sama ko? Yawa, shi ma rigingine iri biyu ne. Akwai rigingine ka ɗau ƙafa ɗaya kuma ka ɗora kan ɗaya. Eh, ƙarshe kenan, ka bararraje kenan. To wannan shine al-istilqa, wato ka yi zaman rigingine. Kishiyarsa kuma shine a ikimbab, mutum ya kifa jikinsa. Wa hal yakubban nas fi nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, shine kwanciyar yan wuta. Faman rubda ciki shine kishiyar rigingine. Shi rigingine ya halatta, amma shi rubda ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi rubda ciki, ya taba shi ya ce kai, wannan kwanciyar ɗayan wuta ce. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Saboda haka yan wuta su ne za a kifa fuskokinsu akan wuta.
Kamar yadda ake gashin kaza haka za a juya ta a bankare ta kuma a juya ta a ɗora ta akan garwashin wuta. To fuskar su ce za ta kalli wutar. Shi yasa ya ce wa hal yakubban nas fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Raka istisqa, istilqa'u, al istilqa'u kwanciyar rigingine, mutum ya halatta yayi ta, amma fa in ba zai yi tsirara ba. حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا ابن عيينة قال سمعت الزهري يحدثه عن عباد بن تميم عن أمه قال رأيته قلت لابن عيينة النبي، ya ce na ga annabi alaihi salatu wassalam. Yace annabi kake nufi? Qala na'am, mustalqiyan, yayi rigingine, wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, ya ɗau kafarsa ɗaya ya dora kan ɗaya. Wato wannan alama ce ta mutum yana son ya huta kenan, ko kuma yayi kwanciya dan ya huta ko dan ya sake. Mafi yawa yakan yi a masallaci ko a gida. Da wannan hadisi yana nuna mana wato halaccin yin wannan kwanciya da mutum zai yi akan ƙeyarsa idan hutawa ne, amma idan bacci zai yi sai kuma ya juya kan kafaɗarsa ta ina? Ta dama. To don ka kwanta akan kafaɗarka ta dama, to wannan kuma ka bar zuciyarka dama a hagu take, ka bar ta ita kuma ta sha iska. Amma idan ka kwanta a hagu ko ka danne ta, shine bacci yake yin nauyi. To kuma bacci so ake a dinga rage shi. Shi bacci hutu ne, shi kuma lahira ba gidan hutu ba ne. Shi yasa sahabbai suke rage bacci. Kanu qalilan minan laili ma yahja'un, suke rage bacci da daddare. Sayyidina Umar radiyallahu anhu baya bacci da daddare, kuma da rana ma sai ya dan kaɗan. Aka tambaye shi dalili, ya ce to in na bacci da daddare sai in cuci kaina, in na bacci da rana kuma sai in cuci al'umma. Da haka ina yin sallah da daddare don in gina kaina, kuma in tashi wanda aka ɗora min jagorancin su ga halin da suke ciki don in cece su. Da haka haka suke. To shine ma'anan istilqa'u. To mun ji cewa ya halatta idan babu wani abu da zai bayyana al'auran mutum. Shine yake cewa wannan hadisi na nuna jawazul istilqa'i bi ma'anahu lughawi wa shar'i. Ya halasta mutum yayi kwanciya na rigingine a ma'anarsa ta lugha da ma'anarsa ta shari'a. Wannan hadisi duk da sun ce da'ifi ne a wancan, a wannan sahihi ne. حدثنا إسحاق بن محمد قال حدثنا عبد الله بن جعفر عن أم بكر بنت المسور عن أبيها قال رأيت عبد الرحمن بن عوف مستلقيا رافعا إحدى رجليه على الأخرى. Wannan hadisi na Ummu Bakarin, Ummu Bakarin an ce majahuliya ce li jahalati Ummi Bakar, hadisin da'ifin ne li jahalati Ummi Bakar. Wannan Ummi Bakar ita zaka ja layi a ƙarƙashin ta, Ummi Bakar bintul Miswar, fala taqumu bihi hujjatun wa inna ma taqumu hujja bima sabata. Da haka hadisin asali sahihi ne ko kuma ma'anarsa ingantacciya ce saboda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Ko da bai inganta yayi ba, ko ma ya inganta yayi, ba zai zama hujja ba. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce hujja, alaihi salatu wassalam. Babu dij'atu ala wajhihi. To gashi nan babun kwanciya akan fuska, rub da ciki ko Bahaushe yana kiranta rub da ciki, ka rub da cikinka. In dai ba likita ne a asibiti kana da larura a gadon baya ya ce ka yi rub da ciki ba, to kada mutum ya dinga yin rub da ciki. Iyayenmu sun lura sosai da wannan hadisi, mu ba su taɓa gaya mana hadisi ba ne, amma da mun yi rub da ciki sai su zo tashi, sai a tashe ka ka gyara. Haka in ka yi dafe sai a zo a tunkuɗe hannunka, ko ka yi tagumi, ana ga tagumi alama ce ta damuwa, to bai kamata ka sa kanka damuwa ba. Da dafe da rubda ciki da kuma tagumi da rashin riƙe kwano in za a ci abinci sai ka riƙe da hannu ɗaya, da rashin hula, an maka ƙusa akan baka sa hula. Duk wannan ashe tarbiyya ce mai kyau. Da yanzu wa zai ce maka sa hula? Mutum ya ga dama ya sa, amma sa hula ɗabi'a ce mai kyau, hali ne mai kyau. Sheikh Albani a cikin Tamamul Minna da yake magana akan wanda ya ce wai in ka rasa sutura wai ka cire hularka kai sutura da ita, ya ce to kanfa in ka cire hularka ka yi sutura, to ya za ka bar kanka?
Yace Annabi alaihi salatu wassalam zaka ga kansa ko dai da hula ko da rawani ko da hula da rawani, amma ba a ganin kansa haka kawai in ba aski za a yi masa ba, alaihi salatu wassalam. Da haka ya ce wannan al'ada ta rashin sa hula ba mu santa a cikin al'ummarmu ba sai lokacin da Bature ya ci mu da yaƙi muka ga baya sa hula, mu ma sai muke ƙin sawa. Ce amma sa hula al'ada ce ta musulunci mai kyau, al'ada ce mai kyau, ku kula da kyau, al'ada mai kyau. Yawa. Addi'ijatu ala wajhihi, to kwanciya akan fuska. حدثنا خلف بن موسى بن خلف قال حدثنا أبي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن ابن إخفة الغفاري أن أباه أخبره أنه كان من أصحاب الصفة. Yana cikin ashabu suffa, wato wannan rumfa wacce aka yi a jikin masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda marasa gidaje da ko masu neman ilimi da ɗalibai masu zuwa neman karatu suke kwana a gurin. Su dama ba abin da ya kawo su sai su haddace Ƙur'ani, su haddace hadisai, su koma ƙasashensu su karantar da mutane. Ƙala baina ana na'imun fil masjidi, ya ce wata rana ina yin bacci a cikin masallaci, min akhirin layl, can ƙarshen dare, atani atin, sai mai zuwa ya zo min, wa ana na'imun, wato ina bacci, ala baɗani, akan ciki na, na yi rubda ciki, faharrakani, sai ya zungure ni, birjilhi, da kafarsa, faƙala ce qum hadhihi dhi'jatun yubghiduha Allah, sai ce wannan kwanciyar da kai Allah baya santa. Farafa'atu ra'asi, sai na ɗaga kaina, fa izan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qa'imun ala ra'asi, sai na ga ashe Annabi ne alaihi salatu wassalam ya tsaya a kaina yake min faɗa akan wannan kwanciya da na yi ta rubda ciki. Ashe kun ga iyayenmu da suka hana mu kwanciyar rubda ciki, ashe ba ƙaramin wato abin nan suka yi ba. Hadisi ne ashe sahihi daga Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya hana haka. Shi Khalafa bin Musa bin Khalafin siƙa ne. Sai Ikhfata al-Ghifari, ibn Ikhfata al-Ghifari, shi zansa ya ishu bin Ikhfata al-Ghifari bin Qais. Wannan hadisi yana koya mana taharimin naumi alal batsani, haramcin mutum ya kwanta, domin da abin da aka ce Allah ya ƙi abin, ko Allah ya yi fushi da abin, ko Allah ya la'anci mai abin, to ka kiyaye. Ka kiyaye wannan. Yace di annaha nawmatun yubghiduha Allah, domin bacci ne da Allah baya so. Wa hiya min sifati ahlin nari, da haka siffa ce ta yan wuta. Haka la yajuzu an yada ar-rajulu waladahu ya atadu hadhihi da'ajata, kada mutum ya bar ɗansa ya saba da irin wannan kwanciyar. In an ga yara sun yi, a dinga tsawatar musu, ana hana su. Sannan kuma dalilin ala wujubil amr bil ma'ruf, wannan hadisi yana nuna mana idan ka ga abin da bai kamata ba ka dinga yin gyara, amma cikin hikima da hanyar da ta dace. حدثنا محمود قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا الوليد بن جميل كندي من أهل فلسطين عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر برجل في المسجد منبطحا لوجهه. النبي عليه الصلاة والسلام ya wuce wani a masallaci ya kifa akan fuskarsa, fadarabahu birjilihi, sai ya zangure shi da kafarsa, wa qala qum nawmatun jahannamiyatu, sai ce wannan bacci da kai irin baccin yan jahannama ne, su ne za a ja su kir akan fuskarsu. Wani hadisin da'ifin ne. Alwalid bin Jamil al-Kindi al-Filistini mutakallamun fi, an yi maganganu a kansa. Qala Abu Hatim shaykhun yarwi an al-Qasim ahadisa munkara. Sai dai ma'ana hadisin sahihi ne saboda hadisin da ya gabata na Ikhfatal Gifari shi sahihi ne. Don haka ma'ana a dunkule dai an hana wannan kwanciyar in ba da larura ba. Larura shine ka je asibiti zaka tarar da wani, ai in bai kwanta a hakan ba ma ciwon a baya yake, so kaga dole a ce ya kwanta ya yi haka, ko kuma mutum ya zo da wata larura wacce zai sa ya kwanta a haka. Babun la ya akhuzu wa la yu'ti illa bil yumna, babun da ya hana ka karɓa ko ka bayar face da hannun dama.
Wato ashe kenan tarbiyyar da iyayenmu suka yi ta mana na karɓa da dama, bayarwa da dama, ci da dama, sha da dama, komai na alheri a ce ka fara da dama. In za ka shiga masallaci ka shiga da ƙafar dama, in za ka fito ka fito da ƙafar hagu, in za ka shiga banɗaki ka shiga da ƙafar hagu, in za ka fito ka fito da ƙafar dama. Na'am, in za ka sa riga ka fara sa hannun dama, in za ka sa wando ka fara sa ƙafar dama, in za ka yi alwala ka fara wanke hannun dama, in za ka wanke fuska ka fara wanke kwiɓin dama. Domin shi mutum dama kamar tsagin gora ne, abin duk da yake dama irinsa ne a hagu, kamar ɓari ne, mutum ɓari biyu ne aka ɓara shi aka haɗa. So da in ka kalle shi ta dama ka kalle shi ta hagu, abu ɗaya kake kallo. To duk abubuwa masu biyu wanda aka ce a fara wanke ɗaya, to ka fara wanke ɓangaren dama. Ko ka taje kai za ka yi, ka fara taje ɓangaren dama. Ko farce za ka yanke, to a fara yanke maka ta ɓangaren dama. Zobe ne aka yi saɓani cewa an gan shi a hannun daman Annabi alaihi salatu wasalam, kuma an gan shi a hannun hagu. To sai malamai, Imam Malik ya ɗauki cewa a sa zobe a hagu, ice saboda in za ka sa a hagu hannun dama ne zai sa ai, kaga ka sa da dama. In ko za ka sa a dama, to hannun hagu ne zai sa. Haka shi sai ya ɗauki a sa a hagu, wasu ma suka ɗauki a sa a dama. To malaman da suka tattaro hadisan sai suka ga ashe ya faru ne ya sa a daman ya sa a hagu. Da haka sai ya nuna halascin a sa zobe a dama, a sa zobe a hagu, amma an fi so a sa a daman tunda daman tafi yawa. To haka nan wajen goge baki, wajen yin aswaki, shi ma wasu malaman suna ga to aswaki tsarki ne. In tsarki ne, to da me ake yin tsarki? Da hannun hagu. Da hannun hagu ake tsarki. To suka ce to yin aswaki zai zama kenan da hannun hagu tun da tsarkake baki ne, matsaharatin lilfami. Haka wasu suka yi istinbadi, suka ce can wajen tsarki an ce ai kai tsarki da me? Da hannun hagu, ko kuma kakka riƙe gabanka da hannun dama, kai tsarki da hannun hagu. To tunda shi ma baki tsarkakewa ne, sai suka ce shi ma za a yi brush ko za a yi aswaki a sa hannun hagu, amma aka sa daman ba laifi. To haka nan komai ake so mutum ya ujibuhu tayammunu fi kulli shay'in, fi tarajjulihi wa fi tana'ulihi wa fi sha'anihi kullihi wa fi dahurihi wa fi sha'anihi kullihi. Komai Annabi alaihi salatu wassalam yana farawa da dama. Wannan daman da kake ta yin dama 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 dama, a lahira ma so kake ka ganka a dama. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin, fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a. To yan dama kenan. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Kaga ko a lahira kakka kuskura ai hagu da kai, ko da yake ba kuskuren ka ba ne, addu'a za ka yi ka a hagu da kai. Eh, mutum ya addu'a kada Allah ya sa ya zamo a hagu. To wajen ba da littafi ma, wa ma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. In an baka littafi a hannun dama ka sha, in ko aka baka littafi a hagu to an samu matsala wajen karɓar result ɗinka na lahira, ayyukan da kai. Aka ce ungo ka sa dama aka baka, wani mutum ya zo aka ce ka dama, aka ce a hagu za ka karɓa saboda ba mai kyau ba ne result ɗin, mara kyau ne result ɗinka, ba shi da kyau. Kuma ba shi ba spill over ba carry over, balle ka ce to shikenan Allah, tunda na gano na faɗi a tauhidi ko na faɗi a sallah ko a azumi ko a zakka ko a haji ko a bin iyaye ko a zumunta, a maida ni duniya. In ya so wannan course ɗin da ban ci ba sai a sake yin wata sabuwar duniya, a yi sababbin mutane, a turo ni in zo in gyara. A'a, ai Allah ta'ala ba wanda ya fi shi adalci. Duk tambayar da zai maka a lahira sai da ya gaya maka amsarta. Su ma nan abin da yasa ake cewa kai spill over kai carry over, saboda ba gaya maka amsa ba, lalibe kai. Shi ku har tambayar da zai maka a kabari sai da ya gaya maka, zan tambaye ka a kabari man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. In ka zo ka tsaya a gabana za a yi maka tambaya akan ilimi, za a yi maka tambaya akan kuɗi, za a yi maka tambaya akan shekaru, za a yi maka tambaya akan lokaci. Sai ka shirya. Kuma an gaya ma akwai kabari, akwai alkiyama, akwai tashi, akwai siradi, akwai sikeli, akwai mizani, akwai wuta, akwai aljanna. Kuma an gaya maka an zo hawa sikeli abu biyu ke sa mutane su faɗi bayan tauhidi. Bayan tauhidi ba abin da ke hana mutum ya hauce siradi lafiya irin amana da zumunta.
Sai ka duba ka ga kana kiyaye amana in an baka, kuma kana kiyaye zumunta. In baka kiyaye amana da zumunta, to su ne wato ƙugiyoyi da za a turo su riƙe maka ƙafafuwa ka kasa wuce siraɗi. Amana ta ce ka ci amana, zumunci a ce baka sada zumunci. To kaga ashe kenan Allah ya mana komai, duk abin da zai faru a lahira ya mana bayani, ba abin da ya ɓoye mana. Ya gaya mana wuta da kansa, ya gaya mana har abincin da 'yan wuta za su ci sai da ya mana bayani. Kai har aljanna sai da Allah ya gaya mana duk abin da ke cikinta, da mata da abinci da waye, duka sai da ya gaya mana. To kaga ashe kenan Allah ba wasa yake da mu ba. To shi yasa komai mutum yayi da dama, kuma a saba wa yara da tarbiyyar dama ɗin nan. Mun taɓa zama da wani a taro, sai na ga ya riƙe wuƙa da cokali. To ina ta kallon sa in ga ya zai yi, sai na ga wuƙar ita ce a hannun dama, cokalin kuma shine a hannun hagu. Sai na ga nama ne, sai na ga ya yanka da hannun dama, sai na ga ya haka ya cokala da cokali mai yatsu zai kai bakin ce, na riƙe hannunsa. Sai ce wai su haka aka koya musu a makaranta, school of law suka yi, wai abin da aka koya musu a wannan shine ainihin cikan lauya ko cikan ɗan boko. Wai saboda dama ita ce mai ƙarfi, to ita ya kamata a ba aikin yankawa, ita kuma hagu ba ta da ƙarfi, sai aka ba ta aikin kaiwa baki. Na ce to mu ko musulunci ya akasta haka, ka yanka da hagun, ko ka yanka da dama ka ci da hagu. Haka wajen shan shayi da burodi, in ka kula ga mutane, ya ci kwalar burodin da wannan, ya riƙe moɗar da wannan, sai ya haka, sai kuma ya haka. To idan ya riƙe burodi da hannun hagu, ya riƙe kofi da hannun dama, kaga ya ci da me kenan? Ya ci da hagu ko ya sha da hagu. Ta ya kamata ya yi? Ko dai ya riƙe ya ajiye kofin, in ya gutsiri burodin ya sa a baki sai ɗauko kofin ya sa, ko kuma ya dinga tsoma. Laifin wa kaiwa? Kakka ji wannan rahoton da ake cewa wanda ya fi kowa ƙauyanci shine wanda ya tsoma burodi a cikin shan juwa. Ƙauyanci a gurinsu ba. Amma mu ka ji ƙoshi ɗin nan, ai ka ji ƙoshi ɗin nan ka sa a baki. In ma ka sa a bakin da ya ji ƙashin za ka yi. Ko? Kuma ai za ka ga kamar burodi da shayi, ai tuwo da miya ne. Tuwo da miya, ai ba loma ake fara sakawa sannan a kurɓi miya ba. Ko? Tsoma lomar ake yi a cikin miyar, sannan a jiƙo ta da miya sai a yo sama da ita. To kuma an yi ƙiyasi an wa shayi haka, me laifi? Babun la ya'khuzu wa la yu'ti illa bil yumna. Kada ka karɓa, kada ka bayar sai da dama. Kuma a kula da yara sosai, saboda wannan al'adar tana faruwa daga makarantu, to sai a lura da kyau. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال حدثني عمر بن محمد قال حدثني القاسم بن عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن سالم عن أبيه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يأكل أحدكم بشماله. Kada ɗayanku ya kuskura ya ci abinci da hagu, wala ya sharabanna bishimalihi, kada ya kuskura ya sha da hagu, fa inna shaytana ya'kulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi. Domin shaiɗan shine wanda yake ci da hagu kuma yake sha da hagu. Shi kuma shaiɗan duk abin da shaiɗan ya so ake ka saba masa. Qala wa kana Nafi'un yazidu fiha wala ya'khuz biha, kada ya karɓa da ita, wala yu'ti biha, kada kuma ya bayar da hagu, kada ya karɓa da hagu, kada ya bayar da hagu. Wato ɗabi'arsa ta zama akan dama gaba ɗaya. Wani hadisi ya nuna mana hani gabarin ci da sha da hannun hagu, haka sha. Sannan kuma an gaya mana cewa wannan sifa ce ta shaiɗan, kuma shi shaiɗan dama ɓatacce ne, halakakke ne. Duk yadda za mu saba masa, mu yi ƙoƙari mu saba masa. Babu aina ya da'una alaihi iza jalasa. Babin da ya ce ana ya kamata a aje takalmi. Wato Imam Bukhari, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya sa ɗan aljannar Firdausi ne. Wannan littafi da ya kira shi Al'adab al-Mufrad, wato tarbiyya da ya kamata musulmi Ya san kowane motsi za ka yi akwai hadisi. Zama, kwanciya, tashi, na'am, ko ina za ka yi mu'amala. Kun ji a cikin babukan da muka yi, mun yi babi 500, na'am, da 66, za mu shiga na da bakwai. Mun yi hadisi 1,190. Kowanne za ka ga yana magana akan wani abu da ya kamata kai akan kanka ka gyara. In kana yin daidai, daga yau ka samu hujja cewa daidai kake. In kana kuskure, sai ka gyara. Babun aina ya da'una alaihi iza jalasa. Babun da ya ce ina ya kamata ka aje takalmanka in ka zauna. Ashe takalmanmu da muke bari a waje ba sunna ba ne. Da leda ya kamata kowa ya dinga zuwa masallaci. In ka ci an ɗauke maka takalmi, to kafin a ɗauke maka takalmin, kai kuma sai da ka saba wa sunna. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda a dinga aje takalma a waje ba. Ya gaya mana ka zo ko sallah za ka yi, ka zo da takalminka. In kai kaɗai ne, ka sa a hagu, inda wani a hagu, ka sa a gabanka, kana kallon takalminka. To irin yan leda na mutum ya kamata ya siyo ya sa a jihunsa da ka zo ƙofar masallaci. Shi yasa ka ga a harami na Makka da na Madina har ledar aka tanada. Kai, Allah ya saka masu kula da harami da alheri. Wato an san watakila za ka iya manto ledar a gida, sai aka yi tanadin miliyoyin leda. Za ka zo ka cizga, ka cira, ka saka takalmanka, ka ninke, ka sa a jihunka, ka je ka yi ɗawafi abinka. To da wuya ka bar takalmanka ka zo ka same su. Wani nasa ya ɓata, naka zai sa. Wasu kuma dama aikinsu kenan duba takalma masu kyau su ɗiba, su yi buhu-buhu su kai ƙasashensu, ai tirela-tirela. Tunda a Saudiya miliyoyin takalma ne, sai ai tirela-tirela su je su ci haram. Saboda haka mutum ya kula da inda zai aje takalmansa. Ashe kaga da muke aje takalman mu a waje, mu muke yin kuskure. Kowa ya zo da leda, ka ɗauko takalminka ka sa a leda, ka aje a gabanka. In ajiyunka isasshe ne, ka sa leda biyu, ka sa wannan anan, ka sa wannan anan. Dama ka karkaɗe su. Yawa. حدثنا قتيبة قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن هارون عن زياد بن سعد عن ابن ناهيك عن ابن عباس قال: من السنة إذا جلس الرجل أن يخلع نعليه فيضعهما إلى جنبه. عبد الله بن عباس ya ce yana cikin sunna idan mutum ya cire takalmansa ya ajiye su a kwiɓinsa kusa da shi. Wancan shi a sallah ne aka ce ka sa a dama a hagunka, in ba kowa ka sa a damanka hagunka, inda wani ka sa a gabanka, baina yadaihi, ka sa a tsakanin da in kai sujjada ka rufe abinka. To wannan hadisi darajarsa da'ifi ne saboda jahalatu Abdullahi bin Harun. Abdullahi bin Harun la yu'raf. Shi kuma Ibnu Nahikin bi wazani azimin, Nahikin, Nahikin ala wazani azimin, sunansa Bashirun Usman bin Nahikin al-Azdi al-Farahidi, Abu Nahikin al-Basri al-Qari. Ibn Hajar a cikin Taqrib ya ce maqbul, ya ce maqbul ne. Da haka kenan bai kawo wancan hadisin na sallah ba, wanda shine ingantacce, wanda ya magana akan inda za a aje takalminsa, wanda da shi za a dogara. Babun ash-shaytanu yaji'u bil udi wa shay yatrahu al firash. Babun da yace shaydan yana yin wata tsiya, sai ya zo ya barbada ƙasa a kan shimfiɗa ka, sai mataka ta gama shimfiɗa, ta gama wahala, ta share maka gado, ta share, ta sa zanin gado, ta karkaɗe, ta shafa turare, sai zo ya barbada ƙasa. Wanda akan wani wani sai aure ya mutu. Sai ka zo ka kwanta, ko ya sa wani dutse, sai ka ji ya cike ka a baya, sai ga mutum yana, "Ke zo yanzu, ke dan Allah ki bari, ga wani katon dutse da kika bari akan gado ya zo ya cake ni a gadon baya." Kuma wallahi ba ita ta saba. Saboda shedan yana yin wasu abubuwa ƙanana a cikin gida da yake tada rigima, yana ƙara wa miya gishiri ma. Isa an kasan ba al'adar matarka bace ta dinga cika gishiri, ta cika sau ɗaya kakkai faɗa, ba ita bace. Kuma yana ɗiban kuɗi, yana ɗiban kuɗi, a rasa inda kuɗi suke. Kaga tana kallon ka, kana kallonta, ka ƙi faɗa, ta ƙi faɗa.
Amma kowa yana jin akwai ɓarawo a cikin biyun nan, kuma wallahi ba ɓarawo, bata taɓa ma sata ba, baka taɓa mata sata ba, amma sai a nemi a barasa. Shaiɗan yana shirya wannan fitinar. Inna shaytana yanzagu bainahum wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzagu bainahum. Shaiɗan yana ɓata tsakani, sai ɓata tsakaninku yanzu nan sai ga rigima ta tashi. A shaytanu yaji'u, shaiɗan yana zuwa bil'udi, ya zo da wata sanda ko wani itace, wa shay'i, ko ya zo da wani abu kamar ƙasa, ya ɗrahuhu, sai ya watsa shi alal firashi akan shimfiɗa. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية عن أزهر بن سعيد قال سمعت أبا أمامة يقول إن الشيطان يأتي إلى فراش أحدكم. Yace shaiɗan yana zuwa shimfiɗar ɗayanku ba da ma ya furshuhu ahaluhu, bayan matarka ta gama maka shimfiɗa, ta gyara, baiwa Allah ta sha wahala, wa yuhayyi'unahu, sun gyara maka shi, fayulqi alaihi al'uda, sai ya jefa sanda a kai, awul hajara, ko ya jefa dutse, awul shay'a, ko wani abin da zai bata maka rai, liyughdibahu, don ya fusata ka, ala ahlihi, ya sa kai fushi da matarka. Fa iza waje da zalika, idan mutum ya ga haka, fala yaghdab ala ahli, kai ya fushi da matarsa. Qala li annahu min amali shaitan. Da haka shi yasa rashin sanin waɗannan hadisan yanzu yana cin abin da yake kawo yawan fitintunu a cikin gida. Yan ƙananan abubuwa duk sai a kau da kai, ka san ba ɗabi'ar ta bace, wani abin kuma an yi ne don a faranta maka rai, ko an samu kuskure sai ka kau da kai. Amma yan ƙananan abubuwa wani sai ka ga ya zafafa su. Me yasa ba a kaza ba? To kai ka yi mana, tunda an maka wani abin ko. To a nan shaiɗan yana haɗa wannan fitina. Wannan hadisi hasanul isnad, akwai Mu'awiyatu ibn Salih, saduqun lahu awham. Babu man bata ala satahin laysa lahu sutura. Wannan na ga wani yayi, na gaya masa. Akwai wani bayan mutum yayi gida hawa ɗaya, hawa biyu, akan ɗan yi wani falo a sama. Me ake kiransa? Ventilation ne? A karamakalla, ventilation ba tagogi da a can sama ne, sai a yi wani ɗan fili kuma a zuba ɗakin, sai a ɗan sa kujeru, ɗan sa gado. Wata farfajiya ce suke yi a sama. To wannan sai kaga an batta a buɗe, kuma wata sai kaga an sa katifa, yara suna kwanciya. A nan ne na gano lokacin da wani kakanmu ya hana mu kwanciya a tsakar gida, in ya musu ka kwanta ma tsakar gida, sai ce to ai da sama fa, direct sama akwai hatsari fa, ko a sa su a rumfar kwano ko su shiga ɗaki. Ce to ai da zafi, ya ce duk da zafin a bubuɗe tagogi, ko kuma a nemo ko da kara ne a yi rumfa a ɗora karan a kai, kadai a ba su suna fesin ɗin sama kai tsaye. To duk abin da ya taho, na'am, kansu kansu zai faɗo, ko na alheri ko na sharri. To kaga ashe hadisi ne, mu mu gane hikimar abun ba, ba mu gane hikimar ba, ashe hadisi ne hani akan haka. Da kuma irin kwanuka da zaka ga an ce duk a kife kwanuka, a kikkife kwano, a kikkife randa, a kikkife kwanuka da su botikai da kwanuka da ƙorai, duk a kikkife su, ka a ba su haka a buɗe suna kallon sama. Idan ma abu ba shi da murfi kamar drum, to a nemo ko da sanda ne haka a ɗora a kai, kad dai a bar shi shi ma yana kallon sama direct. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in bala'i ya taho to kai tsaye cikin wannan abin zai shiga, in bai tare da shi a kife ba. Ji ko bayan magariba ku tattare 'ya'yanku, bayan isha ku sake su. Rigima a tsakanin magariba ne, amma bayan isha ba matsala. Yasa muka ga iyayenmu da magariba ta zo sai a kora mu gida, kai magariba ta garrabo, maza ku tafi gida. Amma bayan isha dama an zuba yashi a unguwa, sai a ce ku fito ku yi wasan ku. Sai a fito kan yashi kuma a yi ta wasan langa da sauran wasanni kala kala sun fi 10 da an gaji da wannan ai wancan, an gaji da wancan ai wancan. Ashe kaga bayan isha lokacin wasan yara ne, amma tsakanin magariba da isha a lokacin shaidanu suke sakin 'ya'yansu. A lokacin kuma wani zai taka jaririn shaidan ko aljani, kai ko ba gani kai ba, tunda wata jaraba da aka yi mana tsakaninmu da aljanu, su ne su suna ganin mu, mu ba ma ganin su. An ce in sun shiga aljanna aka si su ma za a yi.
Ba za su dinga ganin ba, sai dai mu dinga ganin su. To, karama ce ko? Eh, za a rama. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا سالم بن نوح قال أخبرنا عمر رجل من بني حنيفة وهو ابن جابر عن وعلة بن عبد الرحمن بن وثاب عن عبد الرحمن بن علي عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من بات على ظهر بيت, wanda ya kwanta a kan rufin kwano, kan rufin ɗaki, laisa alai hijabun, babu wani katanga ko rumfa ko rufin ɗaki da ya rufe tsakaninsa, faƙad bari an minhu zimmatu, alƙawarinsu da Allah ya kwance, ma'ana ba shi da kariya. Kariya duk wannan addu'o'in da kai ka shafa, to duk babu su, duk abin da ya same ka kai kaiwa kanka. Qala Abu Abdullahi: wa fi isnadihi nazarun, darajatul hadisi sahihun, al hadisu hasanun li ghairihi, wa Alat bin Abdurrahman maqbul. An samu a isnadin akwai wani mutum mai suna Wa'ala bin Abdurrahman, to shi wannan Wa'ala din shine aka ce maqbul ne. Wa'ala bin Abdurrahman bin Wathab al-Yamami wa huwa maqbul. Da haka wannan hadisi yana hana mu wannan kwanciya din idan babu tsari tsakaninmu. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن عمران بن مسلم بن رياح الثقفي عن علي بن عمارة قال: جاء أبو أيوب الأنصاري فسعدت به على سطح أجلحة. Yace wannan sahabi ya kawo min ziyara, fasa'idtu bihi, sai na hau da shi, ala satahin, muka hau can rufin sama kan ɗakin, ajlaha, buɗaɗɗe, ai laisa alaihi jidarun, ba garo, wala shan yanahu min as-suqut, ba abin da zai hana ka faɗowa. Fa nazala, sai ya sauko, wa qala, ya ce: kittu an abita lailata wala zimmatali. Yayi amfani da wancan hadisi, ya ce tab, na kusa in kwana a gurin da ba ni da wani alkawarin kariya tsakanina da Allah. Da na kwana a nan, wato na mutu babu zimma. Ai in mata fala yu'akhazu ahadun bidamihi, in ya mutu ba wanda zai zo ya ce a biya shi jininsa, li'annahu qad tasadda lil halaki, saboda ya riga ya bijirar da kansa wajen halaka. Wa azala al ismata an nafsihi, ya gusawa da kansa tsari. Wa sara kal muhdari, ya zama kamar wanda aka yi watsi da jininsa, allazi la zimmata lahu, wanda ba shi da alkawari a kansa na kariya. Fala'allahu yanqalibu, mai ya juya, fi naumihi, a cikin baccinsa, fa yasqutu, ya fado, wa ya mutu muhdaran. Suka ji ana Allah sarki, daga kan kwano ya fado, ta sama ya fado, ya hau sama ne ya fado. Kaga ba mai neman jininsa kenan, tunda har sama ya hau ya fado. Sai ce fa inna li kullin minan nas ahadan min Allah ta'ala, domin kowane mutum yana da kariya daga Allah, bil hibzi wal kala'ati, Allah zai tsare ka ya kare ka. Fa iza alqa bi yadihi ila tahalukati, idan mutum ya jefa kansa a inda zai iya mutuwa ko zai iya jin rauni ko bala'i zai iya saukan masa, in qata anhu, wannan kariyar da zai samu daga Allah sai ya zama babu ita yanzu. To kun ji dalilin da yasa aka ja kunnen mu akan nisantar yin wannan abin nan. Saura hadisi ɗaya. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا الحارث بن عبيد قال حدثني أبو عمران عن زهير عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من بات على إنجار, wanda ya kwanta ala injarin, wato a can sama kenan inda babu wani kariya. Al-injaru ko al-ijaru wal jam'u ajajiru wa ajajiru. Al-ijaru bil kasr wa tashdid huwa sadahu allazi laysa hawalaihi ma yaruddu saqit. Abinda ake kira wato ya zama kayi rufin sama kuma baka kare shi da wani abin da zai kare mutum daga fadowa ba. Kamar dai a ce an yi bene babu, me ake kira wannan, ba rela. Yau ba a sa rela ba, kaga ai hatsari ne. An yi bene ba rela, ko can saman ne, kaga sai ka kare shi da kai masa rela. In kai rela kuma saman sai ka sa dan maka yan rumfa, ko da ta kwalliya ce, ko da bata kare komai ba, sai a yi ta haka dai ta dan rufe saman. To shine ya ce man bata ala injarin, shine wanda ya kwanta a saman rufi, fawaka minhu, sai ya faɗo, famata, ya mutu, bari an minhu zimmatu, alƙawari Ko neman jini ya kuɓuta da gare shi. Famar rakibal bahara, wanda ya hau teku, irin masu hawan gangancin nan, ko da yake gasa ake yi, a ga mutum da ɗan wani ɗan dogon abin nan haka roba, sai kumfa ta taso, igiyar ruwa ta taso, sai kaga kuma wai gwaninta ne a zo a hau kai ai sulu. To wasu a nan fa suna mutuwa da yawa. Duk wanda ya mutu a wannan shikenan. Dama shi ya za ka yi ka ga igiyar ruwa ta taso ta yi sama, kuma ka ce za ka hau kai ka nuna gwaninta? In halaka ce fa, kai da ake gudun abin a yi ta'awizi, ko mutum sai ya je ya hawa ya nuna gwaninta. To in ka tafi, ka tafi kenan. Hina yartajju, ka ji ba, lokacin da yake irtajju, yake tashin kumfa, ay yaghtalimu. Yaghtalimu shine yana wato a fata wato yana tashi sama. Fa halaka, sai ya halaka sakamakon haka. Bari aminhu zimmatu, shi ma alkawari ya warware, babu wani wato abin nan bi a kansa. Kun ga wannan hadisi kamar wancan ne, ya hana la yajuzu lil mar'i an yabita ala satahin laysa hawalaihi ma yaruddu saqita, wala yajuzu lil mar'i an yarkaba al bahara hina tadribu amwajuhu wa yahiju. Wannan hadisi ya nuna mana hanin abubuwa guda biyu. Na farko, kada mutum ya kwana a saman bene wanda babu makari, wanda in ya faɗo zai iya halaka kansa. Wato Musulunci ya faɗi wannan hadisi domin kare rayukan mutane da kuma dukiyarsu. Wanda shi sa aka tambayi Sheikh Ibn Baz akan hukuncin danja, saba traffic light da ake sawa. Aka tambaye shi me hukuncin ta a Musulunci, ya ce me amfanin sa ta? Ai sai an san amfanin sa abu sannan za a yi hukunci. Sai aka ce don a tsare dukiya da rayuka ne, domin mafi yawa idan aka saba dokar traffic light, abin da ke faruwa, wani zai zo ya buga ma wani. To in an buga maka a mota ka, an fasa ma danja, kaga an yi asarar dukiya. Ko wani ya buga wa wani, sakamakon bugawa biyun sai wani ya ji rauni, kaga an halakar da rai, ko a nakasa ko a mutu. Sai ya ce to lalle ya zama bin dokar traffic light ya zama wajibi kenan, domin lihimayatin nafsi ne wal mal. Kuma dama Musulunci an saukar da shi ne don ya tsare wa musulmi abu shida: addinu, wal malu, wan nafsu, wal aqalu, wal irdu, wan nasalu. Musulunci gaba ɗaya ya zo ne don ya kare abu shida. Ya kare ma addininka. Ba za a yadda da mai sukan addini ko mai ɓata addini ko mai zagin addini ko mai wasa da addini ko mai izgili da addini ko mai ɓata addini ko mai wasa da addini ko mai izgili ba za a yadda da wannan ba. Dole a kare addinin Allah, ka a bari a taɓa Allah ko manzon Allah ko Musulunci ko Ƙur'ani ko sahabbai ko matan Annabi ko duk abin da yake da daraja ko malamai ko Musulunci. Sannan na biyu, a tsare wa mutane rayukansu, ka a kuskura wani ya taɓa ran wani. Rai shine babban abu na farko. Allah ya hana ka kashe kanka, ya hana a kashe ka, ya hana ka kashe wani, ya hana ka kashe kanka, ya hana a kashe ka. Sannan na uku, dukiya. Ya hana sata, ya hana fashi, ya hana ƙwace, ya hana zamba, ya hana ha'inci, ya hana kuɗin ruwa. Duk wata hanya da za a ci dukiyar wani ba tare da amincewarsa ko yardarsa ba, Musulunci ya hana. Sannan ya hana a taɓa hankali. Da haka duk abu mai maye, kullu muskirin khamr, ko ka san sunan abu ko baka san sunansa ba, in dai yana bugarwa to sunansa giya. In dai zai taɓa hankali sunansa giya. Sawa'un ci ake, sha ake, allura ake, gani ake, shaƙa ake yi, ko me ake da shi, in dai zai bugar, to wannan Musulunci bai yarda da shi ba. Sadaka mutunci, bai da wani ya wani ƙage ko yawa wani sharri ko ya jingina masa abin da bai kamata ba, yana da iko ya je nemi haƙƙinsa na mutuncinsa da aka ci. Sannan kuma nasal, kada a ɓata nasaba ta hanyar barin alfasha ta fantsama a cikin al'umma, har a zo 'ya'yan shegu da kuma shegantaka ta yawa a cikin al'umma. Mun ga waɗannan duka abubuwa ne da to shi Bature da ya zo a cikin shidan nan sai ya ɗau uku, saboda ba shi da uku, ba da mutunci, na'am, ba shi da addini, ba shi da hankali. To dokokinsu gaba ɗaya sai suka tafi akan a tsare rayuka, a tsare dukiya da me? Shine rayuka da rai da ba hankali. Hankali sun ce a sha giya.
Yanci yawa, sai yanci, yancin yawa. Shi addinin ai shine suka ce yanci, suna nufin addinin ma kada a hana ka, ka je kai abin da kake so, in ka ga dama ka shiga, in ka ga dama ka fita. To kun ga dalili kenan. To yasa musulunci yafi kowane addini kyau. To Allah ya ba mu dacewa. Sai mu tashi babu hal yudalli rijlaihi idza jalasa. Mutum zai iya zama akan wani abu ya zuro kafafuwansa yana wasa da su haka. To ba abin da musulunci ya bari. Ka zauna akan wani abu da ya fi ka tsawo, sai ka dinga haka da kafafuwanka, ka zuro kafa kana haka. Ko ka zauna kan katanga mai tsawo kuma ka zuro kafa ka haka. Ko bakin teku ka zura kafarka. Ko ka hau bene ka zuro kafafuwanka kana haka da su. Eh, Allah ya ba mu dacewa. إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضيت بالله ربا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. Wanda ya ce bayan haka malam, don Allah haƙiƙa nawa mace take da shi, haƙƙi nawa mace take da shi akan mijinta, kuma idan mutum matafiyi ne kwana nawa zai yi ya koma wajen iyalinsa? Haƙƙin gaskiya yana da yawa, amma ni ba kasafai nake bayani akan haƙƙi ba. Ina ga aure fadlu ne da ihsanu. In dai kana son mace ka aure ta, ta aure ka tana son ka, komai za ta iya maka, komai za ka iya mata, ba tare da lissafin nawa ne nata nawa ne naka ba. In ka ji ana neman haƙƙi sai an zo kotu sai a ce to me haƙƙinta. Amma ana zaman lafiya komai za ka iya wa matarka har ma fiye da haƙƙin nata. Saboda haka haƙoƙin suna nan a rubuce, amma dai aure, zaman aure fadlu ne da ihsanu, kyautatawa ne da kuma wato sadaukarwa. Sannan tafiya ɗin matar zaka tambaya, idan na tafi kwana nawa kike ganin zan yi in na dawo ban cuce ki ba? Akwai wacce za ta iya haƙuri shekara, wacce za ta iya haƙuri wata 6, wata wata 4, wata wata 3, wata ma wata 1, wata za ta ce gaskiya ma duk sati 2 ni ka dawo. Ya dangana ga irin matar. So ba za mu iya cewa ga wata ƙa'ida sananniya ba, sai dai a tambayi ita matar taka, ita za ta faɗi abin da za ta iya haƙuri da kuma inda za ta iya juriya. Wanda ya ce malas ina son in yi sadaka zuwa ga kakana ya rasu da babana da kakata da yayana da yayata mace. Malam, ko zan iya ba mutum ɗaya sadakan gabaki ɗaya zuwa lada? E, ƙwarai kuwa. Sadaka duk waɗannan kana iya ba da sadaka ka ce ladan ya kai gare su, sawa'un sadaka ce jariya kamar ka yi abin da yana nan moriyarsa za a dinga ci, ko kuwa kuɗi ne ko taimako ne za ka wa wani da nufin cewa Allah ya rubuta musu ladan, wannan babu matsala. Malam, ina fama da wata larura wadda idan ban yi in bai ci abinci ba ko ya daure kamar zan fita hayyacina, kansa zai daure kamar zai fita hayyacinsa, sai na ci abincin sannan zan ji. To ai asibiti zaka, idan ka je asibiti aka tabbatar wannan ciwon ba abin da za a iya masa magani ba ne, to kaga azumi zai iya faɗuwa a kanka, ka zama kenan mai larurar da muka faɗa mutum 12 da aka yi musu sauƙi su sha azumi Daga ciki akwai mai larurar yunwa, akwai mai larurar ƙishirwa, akwai mai larurar tsufa, akwai mai larurar hauka, akwai mai larurar yarinta, akwai kuma mai masu jinin al'ada, akwai mai shayarwa, akwai mai jinin biki, akwai duka mun faɗe su su 12, akwai matafiyi, akwai mara lafiya. To kaga kana iya shan azumi idan an gaya maka cewa wannan ciwon naka ba zai baka dama ka iya yin azumi ba, sai ka dinga ciyarwa a bakacin wannan azumin. Wanda ya ce tambaya ta ita ce, shin ya halatta ina yin zikiri yayin da hankalina da tunanina yana kan wani abu daban? Gaskiya an fi so mutum zai zikiri ya tara hankalinsa. In ka ce subhanallahi, ka halarto ma'anar, ka ce Allah abin tsarkakewa ne daga mata da ɗa da jika da farko da ƙarshe. Allah ba a jingina masa tawaya, baya mutuwa, baya bacci, baya gazawa, shi ya kowa, shi ya komai, baya buƙatar kowa da komai a wajen kowa. Subhanallahi ka duk ta ɗauki waɗannan manonin. In ka ce alhamdulillah, ka halarto duk wata ni'ima da Allah ya maka, ka shigar da ita cikin godiyar nan. Allah ya yi ka, ya baka lafiya, ya baka ido kana gani, wani bai da ido, ya baka hanci kana shaƙa, ya baka kaza. To ka dinga halarto da wannan godiyar da kake wa Allah. In ka ce wala ilaha illallah, kana nufin ka ɗau alkawari ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah, ba za ka yi shirka ba, ba za ka yi bid'a ba. Sannan ka ce kuma wallahu akbar, kana nufin ba wani abu da yake girma a gurinka kamar Allah. Da haka kana girmama Allah, kana girmama dokokin Allah, kana girmama manzannin Allah da annabawan Allah da duk wani abu na Allah a gurinka mai girma ne. To haka ake so ka dinga halarto da ma'anonin. Amma kana haka, kana waya, kana kallon game, kuma kana subhanallahi walhamdulillahi, kana waso kuma kana subhan. Dan Allah, ko babban mutum ne yanzu kuka zauna kuna tauna da shi, ka je fadar sarki, za ka karɓi wani saƙo ko za ka ba da wani saƙo, sai ka ɗauko waya haka kana na'am, ina jin ka mai martaba, na'am. Dan Allah fadawa in ka ci sa'a me za su yi ma? Ko ka je a ce an gayyace ka, wato mai girma gwamna ko mai girma shugaban ƙasa ko mai girma ciyaman ya gayyace ka, za ku tattauna wata babban magana, kawai sai ka ɗauko waya ka kana wasa, eh, ina jin ka Mr. President, eh haka ne fa, gaskiya ne, eh to okay. Dan Allah ka yi mutunci. Ko kuma sirikinka ne, ka je gaisuwar sirikai, baban yarinya ya fito da abokinsa, kuma kai ka zo da abokinka za ku gaisuwa, ka ɗauko kana yau baba ina jin ka, dama na zo ne mu gaishe ka kuma mu ga. Dan Allah, wannan shi ne misali. To yanzu Allah fa, Allah kake wa zikiri kuma kana wani abu. Ai ka aje komai kawai ka kalli gabas, subhanallah, alhamdulillah. Ko kana abin to hankalinka yana kai. Wannan hudurul kalbin shine sirrin cin nasarar zikirin. Shi wani zai faɗi la ilaha illallah 1000, wani ya faɗi ɗaya, sai ɗayansa ta wuce dubun, saboda ikhlasin da ya sa aka faɗe ta ya ninka na wancan da yawa. Saboda haka a sa Allah, ka sa Allah, ka dinga halarto da girman Allah a zuciyarka. Ganin girman Allah ɗin nan da ƙaunar Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da sa ikhlasi da fifita duniya kalla. Me yasa aka ce in ka zauna da mutanen kirki zaka koyi abu shida? Na farko zaka koyi ambaton Allah, zaka koyi ƙaunar Allah, zaka koyi wato girmama Allah, kuma zaka koyi bin dokar Allah, kuma zaka fifita lahira akan duniya. Sannan kuma zaka koyi wato me ake kiransa, halaye masu kyau wanda zaka yi zaman mutane da su. Saboda haka mutum ya haɗa hankalinsa a karamakalla. Wanda ya ce, malam ina godiya gare ka ga 'yan uwa baki ɗaya. Shekarun baya na rubuto takarda akan a taya ni addu'a Allah ya shirye ni akan wani babban laifi da nake aikatawa. To malam, yanzu Allah ya nisantar da ni akan wannan laifin, don na yi wajen shekara 2 rabon da na aikata wannan laifin. Allah ya ci gaba da kare ni da dukkan musulmi baki ɗaya. To muna fata Allah ya ci gaba da kare mu da kai baki ɗaya. Allah kuma ya sa wa'azi ya dinga yi mana tasiri. Idan muna yi, Allah ya sa mu ƙara, in muna kuskure Allah ya sa mu rage. To kamar yadda aka shina yau, babban malaminmu Dr. Ahmad Bamba BUK, Allah ya karɓi ransa a wannan rana ta Juma'a, kuma an yi jana'izarsa ɗazu bayan an yi sallar Juma'a a masallacinsa na Darul Hadith. To wannan rana Rana ce da ya kamata mu yi masa addu'a kuma mu roƙi Allah ya saka masa da alheri bisa hidima da yawa addinin Musulunci. Yau 4 kenan ga watan 6 1443, kuma 7 ga watan 1 2022. Kamar yadda ya zo, an haifi Dr. Ahmad Bamba BUK a shekarar 1940, kuma ya rasu a shekara ta 2022, shekara 82 kenan. Waɗannan shekaru na dakta 82, ko da yake wata yakan ce sun faka ko ƙasa da haka, amma dai shine abin da ya zo rasmiyan. Ya yi su ne gaba ɗaya ƙarar da su wajen neman ilimi da ba da ilimi. Wanda suka saba kamar mu da muke yawan zama da shi, in yana gaya maka wahalhalu da tafiye-tafiye da zamansa a Madina da karatu lokacin da yake jawa Hamad Al-Ansari karatu, da kuma zamansa a BUK da haɗuwarsu da Dr. Aminu Din da komawarsa BUK da kafa Darul Hadis, za ka ga gwagwarmaya ce aka shata ta ilimi. Sannan kuma Allah ya azurta shi da haƙurin koyarwa, wanda ya haƙuri ya zauna tsawon shekara 30 ya koyar da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nisa'i da Ibn Majah. Waɗannan su ake kira kutubu sitta, su ne usulus sunna, duk ya karantar da su. Sannan ko bayan ya gama karantar da su ya shiga Muwaɗɗa Malikin, irin su Sunan na Darimi, da yanzu wanne ake yi, Sharhu Sunna na Bagawi ne ko to. Saboda haka kun ga ba abin da za a ce dokta sai dai a yi masa addu'a, Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da yayi, Allah kuma ya ba shi gidan aljanna. Kuma alamomi guda uku, duk alamomin da suke nuna cewa lalle ana sa masa ran dacewa. Na farko, haƙurin karantar da sunna da ɗaukan shekaru ana yi. Duk wanda ya san shi bai san shi da ko ba sai haddathana. Me ma'anan haddathana? Ka gani, saboda yawan karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake kiransa haddathana. To kun ga wannan shaida ce mai kyau cewa da hadisin Annabi aka san shi. Sannan na biyu, karantarwar da ya tana nan ta bazu a duniya, ta wuce Najeriya, ta wuce Afirka, da mutane da yawa sun sha mun waya daga ƙasashe su ce da Allah suna son a tura musu kasussuka da CDs na dokta za a dinga sawa a gidajen talabishin da gidajen rediyo da sauransu. Kuma ne masa magana ce duk wanda ya nema a bashi. Shi da kansa ya taɓa sawa aka bugo da yawa aka kawo min ne ta rarrabawa mutane masu sha'awar sa karatuttuka a gidajen rediyo da talabishin. To kun ga wannan shine. Sannan na uku, rasuwarsa ranar Juma'a da kuma irin adadin al'umma da suka halarci jana'izarsa daga ko'ina. Ranar Juma'a akwai bisharori da yawa akan wanda ya rasu ranar Juma'a. Sannan kuma ga yawan mahalarta jana'iza wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da mutum 40 suka yi masa sallah duk ba sa shirka, suka ce Allah ka yi gafara, to mutum 40 ɗin nan Allah ba zai ce ku 40 ba kwa shirka ku ce in wa wani gafara in ƙi masa, ba ɗabi'ar Allah ba ce. Idan ko mutanen sun haura 100, to nan ko ba sharaɗin wannan. In dai mutum 100 kowa ya shiga sau ya yi alwala ya ce Allahumma gafirhu warhamhu, to ba za a rasa mutum ɗaya da Allah zai ji wannan roƙo da ya ba. To kuma balle dubunnan mutane wanda kowa ya gani yadda aka taru bayan an yi sallar Juma'a aka yi masa sallah. To muna fatan Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Hidima da yawa addini da sunna Allah ya karɓa. Wasu lokuta zan baku wasu kisoshi guda huɗu na haɗuwanmu da shi da wasu abubuwa da suka faru. Za ku ji da yawa a karatu yana yawan ambaton sunana akan wasu abubuwa da suke tasowa. To za ku ji wasu abubuwa masu darussa a ciki masu yawa, musamman a lokacin da wasu ka kai ƙara cewa ya kamata a fitar da dokta daga Najeriya saboda ba ɗan Najeriya ba ne. To za ku ji irin amsoshi da bayanai, wasu ma suna da tsofaffin laccoci na da ne masu yawa akan wannan har Allah ya sa wannan ya wuce. Da kuma mu na zuwa wajen Tambari Yabo lokacin da wasu suka kai ƙararsa kuma aka so a wulaƙanta shi. So ya samu labari ya ce lalle a kira wani duk inda nake. Muka je da ni da Dr. Bashir da Malam Abdulwahab da Malam Pakistan da Malam abin nan Mu'azzam Khalid da sauran manyan malamai waɗanda aka je, kuma Allah ya sa aka yi nasara aka kashe wannan maganar. Kuma daga nan Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Shi kuma wanda ya niyan wulaƙanta shin, Allah kuma ya ƙasƙanta shi. To wannan duk ya nuna mana cewa wannan bawan Allah, Allah ya yi masa rahama, ya ji kansa. Kurakuran da ya, Allah ya yafe masa, ayyukan da ya masu kyau kuma Allah ya karɓa. Allah ya sa yana gidan aljanna. Wani abu ƙwaya ɗaya da zan faɗa shine dalilin mallakan motata ta farko Dr. Ahmad ne. Ta da wannan ba. Ina zuwa gurinsa muna gaisa, sai na je a mashin, na naɗe ƙafar wando na ɗaya haka. Na faɗi ne sai na goge akan gwiwa ta nan. To da na je sai ya ga alamar, sai ya ce lafiya? Sai na ce a'a, na shigo tsakanin mota da mota ne, sai wani ya karci babur ɗin nawa, sai na faɗi, shine sai kafata ta goge. Sai ce san bai kamata ka dinga hawa babur ba, bai kamata ba. Ya ce ka jira ni nan da sati mai zuwa za mu yi magana. Sai ya kirawo Alhaji Yusuf Fantiya, sai ya ce muna so za mu saiwa Malam Daurawa mota, ka ba da gudunmawarka. Ya kira wani, ya kira wajen mutum huɗu ko biyar. Sai da aka haɗa kuɗin, sai kirawo maƙoci na Alhaji Suleiman, ya ce masa to akwai magana da muka yi, za a siyo Malam Daurawa mota, ku zo karɓi kuɗin aje a siyo. Ta ce mota ta farko da na fara mallaka wata Toyota Starlet. Ita ce ko Corolla ce ko Starlet ce? Starlet. Eh, yawa, mai ruwan zuma, ƙwarai da gaske. Lalle. Ƙwarai da gaske. To wannan shine na je kuma na gaya masa bayan na hau motar na je ya ganna a motar, kuma sai ya shiga ciki ya ɗauko wasu kaya masu irin na sarauta ɗin nan kala huɗu, ya ce min wannan kuma ka dinga sawa. Sannan na uku ya ce min duk sanda na ganka kai rawani. Shi yasa ga waɗannan suna ga duk sanda za ni wajen dokta sai na aje rawani na a cikin mota da alkyabba. Da ya gani sai ce ina rawanin kai na alkyabba? Ka ce akramakallah, Allah ya taimake ka. To duk sanda za mu sai na ajiye, da yake ni ko bana son sa alkyabba da rawani kowane lokaci, sai ya bani alkyabba ya bani rawani. Ina jin rawanin da dokta ya bani da alkyabba da hula ta sawa, kuma ya sha naɗa min rawanin ma. Akwai lokacin da ya sa ma Profesa Ahmad Murtala ya ce naɗa masa, suka naɗa mun. To da mun fito, na fito in kwana biyu sai in cire abu na aji. To sai na bar sa a mota, duk sanda za ni gurinsa sai in sa alkyabbar, sai in naɗa rawanin. Na je sai ce haba ko kaifa, da na rabu da shi sai nan naɗe sai aji a mota. To dokta yana da waɗannan abubuwa masu ban sha'awa da san ɗalibai da san karatu. Haka lokacin da zan koma Gombe, da 'yan Gombe suka zo 98, suka ce suna son in fara tafsiri a Gombe. Da na ce to akwai mutum uku waɗanda sai an gansu tukunna, an nemi shawararsu kafin na fara zuwa Gombe tafsiri, da Dr. Aminu Din Abubakar, da Dr. Ahmad Biuke, da Sheikh Abdulwahab. Na ce sai an yi shawara da waɗannan. Saboda haka sai da 'yan Gombe suka zo, suka je suka zauna da su tukunna, suka ce sun amince, sannan na fara zuwa tafsiri Gombe a tsawon shekaru 20 da yanzu da nawa kenan, da uku ko da huɗu ko da uku kenan yanzu ina zuwa Gombe. To Allah ya ji kansa, ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi kyakkyawar shaidar da ake bawa a kansa da haƙurin koyarwa, kuma Allah ya yafe maka kurakuransa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.